Allah na kawo kuka gare ka darajar Alƙur'ani. Allah duk wanda Allah ka ɗora musu bala'i. Dan kuɗin da aka bani. Dan kuɗin da aka bani. Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa da abokan arziki masu sauraro na na faɗin duniya, ina yi wa kowa sallama irin ta addinin Musulunci. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. To ina ɗauke da wani takaitaccen saƙo ne. Jama'a ya haƙuri, saƙon da zai fito a bakina ban so na yi shi ba, amma dole ce ta sa zan yi. Kuma ta wannan hanya da zan isar da saƙo shi ne nake ganin wanda duka mutanen da zan yi magana a kansu za su gani kuma za su ji. To tun da na shiga wannan jinya ina kallon abubuwa da dama. To jiya na buɗe shafuka na sada zumunta sai na ci karo da wasu abubuwa. Wasu sun faɗi maganganu mara daɗi a kaina, wasu sun faɗi maganganu masu daɗi. To saboda haka kiran da zan yi abu guda uku ne. Wannan jin abu uku zan yi magana a kai. Na ga wani malami na addinin Musulunci, ban san shi ba wallahi, ya tausaya mun, ya jinjina mun, ya kafa hotona, kuma ya yi Allah wadarai da mutanen da suke baƙin ciki akan mai girma shugaban ƙasar Nijar ya taimake ni. Suna baƙin ciki, to malamin ya fito ya nuna musu ba ɗabi'a ba ce ta musulmai don an taimake ni, ya ji daɗin wannan. Sannan akwai wani yaro ɗan midiya, ban san shi ba wallahi, Waida wani abu Waida. Na ga ina yawan ganinsa da bana Maiduguri. Waida ya yi magana a kaina mai daɗi. Na ji daɗi Waida, Allah saka maka da alkhairi. Bana Allah saka maka da alkhairi. Hassan Makeup daga Nijar, wata ta kafe hotona tana cewa don me mai girman shugaban ƙasa Baba Abdulrahman Tchiani General ya taimake ni. Sai maganganu marasa daɗi akan shugaban ƙasa don ya taimake ni. Wani shi ma ya fito ya rarrara, wanda ni ban san me ya haɗa da shi ba. Ya fito ya yi maganganu marasa daɗi a kaina saboda tallafin da ya mun. To magana da nake so na yi a matsayina na musulmi, kuma ni ɗan adam ne, zan iya ajizi ne ni, zan iya kuskure. To me yiwuwa taimakon da aka min daga Nijar, mutane suke ta zagin shugaban ƙasar Nijar, waɗansu daga Najeriya suke maganganu mara daɗi, wasu daga can Nijar suke maganganu marasa daɗi. To ina tunanin ko akwai abin da na taɓa muku a baya wanda ni ban sani ba, yanzu da aka min wannan tallafi kuke zagi na, ni ba zagi na ba ne ya dame ni. Wallahi bai damu ba. Shugaban ƙasar Nijar da ya taimake ni, idan baka ce masa Allah ya saka ba, ko ba ƙasata ba ne, na ci darajar musulunci, na ci arzikin Annabi Muhammadu, na ci arzikin musulunci, na ci arzikin Annabi Muhammadu. Ya taimake da sauran jama'a, amma kuka fito kuna gaya masa maganganu wanda wani abin takaici, wani har ya fito ya haɗa shugaban ƙasar Nijar wai da ɗan ta'adda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugaban ƙasa, ka fito ka masa cin mutunci saboda ya taimake ni. To, ya Ubangiji Allah, ga kukana, wallahi, wallahi ban san kuɗi fitina ba ne, saboda ba da su. Sai da na shiga wannan jinya, na samu tallafi daga Nijar. Kuma daɗin tallafin da aka mun na kasa haƙuri na gaya duniya ga abin da aka mun. Ashe bala'i ne. Ina cikin wannan jinya, maganganun da nake gani a kaina, na rantse da Allah sun sa jinyar tawa tana so ta zama wani iri. Wani har yana maganan talauci ne, na gani an ban tallafi yanzu na canja. To, komai ku faɗa, Annabawa an musu sharri, an yi wa sahabbai, an yi wa tabi'u tabi'una, an yi wa malamai. Yanzu wane ne ni Malam Na Ta'ala? To kuka na, ya Ubangiji Allah, Allah, kai ka halicci saman bakwai, kai ƙasan bakwai. Allah, ka yi aljanna domin ɗan adam, ka yi wuta don ɗan adam. Allah, ka shirya hisabi. Allah, akwai kwanciyar kabari, akwai ranar tashin alƙiyama. Allah, kuka na kawo gare ka. Allah, kuka na kawo gare ka. Taimakon da aka mun, mutane suke faɗan abubuwa a kaina, suke faɗan abubuwa marasa daɗi a kaina. Allah, roƙo nake a wajenka ka taimake ni. Allah, ka share mun hawaye. Darajar fiyayyen halitta, darajar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, darajar girman wannan Alƙur'ani da yake hannuna. Allah, Alƙur'ani duk zancenka ne. Darajar wannan ayoyi, darajar girman Alƙur'ani da yake hannuna, darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, dan girman sirrin da yake cikin Ayatul Kursiyu. Allah, dan girman ƙudura da irada. Allah, ina tawassali da sunayenka. Wannan jinya da nake fama da ita, mutane suke maganganu mara daɗi. Allah, na roƙe ka, ‘yan midiya ku ajiye bidiyon nan, ko na mutu ko ina raye. Waɗanda suke murna Cani ya taimake ni ba sa so, da kuɗin da ya bani, da taimako da wasu suka mun, da taimako da Mai Mala ya shigo yake so ya mun. Allah, na roƙe ka, kuka na kawo gare ka. Duk wanda yake baƙin ciki da taimakon da yake mun, Allah ka ɗora masa jinya wacce ta fi tawa. Allah, ka jarrabe shi da masifa wacce ta fi tawa, wanda duniya za ta ga gazawarsa. Allah, ina roƙonka, wanda suka fito suke baƙin ciki da taimakon da aka mun, Allah ka ɗora musu jinyar kuma su samu tallafin miliyan 100 100 a akawun ɗinsu. Allah, roƙonka nake, ka ƙasƙantar da su, ka bayyanar da su, ka nuna musu Allah kai ka isa, Allah kuma dama kai ka isa. Ban so wannan magana ba. Allah, darajar girman Alƙur'ani, darajar Annabi Muhammadu. Duk wanda aka min tallafi ya ce an yi kuskure ba haka ba, a matsayina na musulmi ban san me na masa ba. Ba shirka nake ba, ba caca nake ba, ba zina nake ba, ba giya nake sha ba. Ina gwagwarmaya in zan samu na tsira da abincin bakina da ‘ya'yana. Na shiga wani hali, na gaya wa duniya na gaza, kuma na samu tallafi, mutane suke mun wannan alkaba'i a midiya. Allah ka jarrabe su. Allah ka jarrabe su da masifar da ba za su iya tarewa ba. Allah, na kawo kuka gare ka darajar Alƙur'ani. Allah, duk wanda, Allah ka ɗora musu bala'i. Don kuɗin da aka bani, don kuɗin da aka bani. Allah. Allah, na gode maka. Allah, kai ka san yadda za ka yi da ni. In na sauƙi ne, Allah ka bani sauƙi, ba kuɗi ba ne. In na mutu ku ɗauka. Ku duk wanda ya ban tallafi ku dakatar, ku ce kar a bani. Ba fara mutuwa a kaina ba, wallahi ba a kaina za a fara ba. A taimake ni, a zo ana kafa hoto na Allah, ana ba a kyauta ba. Allah ka bi min kadu. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ka saka mun. Allah kai ka isa, ni ban isa ba. Allah kai ka isa, Allah ban isa ba. Allah ka bi min kaduna. Bisalam.